A ce kawai an ɗaura auren mu shikenan mu ta zama waje ɗaya.
Ni ma haka nake ji a koyaushe. Amma to yaushe za a ɗaura auren sai mu kasance tare.
Ai ke gimbiya ce, ko yanzu yanzu kika ci a ɗaura yanzu yanzu nan sai ki ji wuf kawai idan kika ci sai a ɗaura.
Ka ganka ko? Kai ba za ka daina zolaya ba?
Ok, dan na faɗi gaskiya shine zolaya.
Ba gaskiya ba ne, ta ina na zama gimbiya ne kuma? Duk matan da suke ƙasar nan, ta ya za a yi zama gimbiyansu?
Ke kike kallon su mata, ni gona ba mace ban da ke. Allah Allah da ki san me? A duk lokacin da muke tare da ki sai in dinga jin tausayin ki. Sai in dinga ganin kaman idan na yi nesa da ki kaman ba zan zama garkuwa a wajen ki ba. Dole idan ina kusa da ki sai na zama kaman ni ne garkuwa.
Daman kai garkuwa ne mana.
Allah.
Kuma soyayya dama ai tausayi ne. In ba tausayi ai ba soyayya.
To ni kuma baki gaya min na ba, kin san menene? Irin kulawar da kike bani. Gaba ɗaya sai in ji kaman ko da a yanzu kin san aka ce mutum ya auri huɗu. To amma sai in ji ko da huɗu ne ki kaɗai irin kula da zaki ban huɗu ma ba za su iya ban ba. Miki alkawari?
Eh.
In ce ba zan ƙara ba.
A wallahi ko ka faɗa wasa ne.
Wato abokina, a gaskiya ba baran ɗan sagale hulan nan. Wato soyayya ku da Bil'atuwa take ko Bil'atuwa sunan ne fa da wahala.
Kakka kalla, kakka ɓata mata suna.
Bil'atu.
Bil'atu yawa.
Wato soyayya ku da ita tana burge ni.
To yasa ka faɗi haka?
Ba me yasa na faɗa haka zaka tambaye ni ba, me yasa na san haka?
To me yasa ka san haka?
Bayan ni na gani da idona yadda take baka kulawa, abin yana ban sha'awa, da ma a ce ni ne.
Allah. Allah ko?
Sai dai an samu akasi a ɓangare na, sai bakar wahala nake sha wallahi.
Har ga damu. Wato abokina insha Allah. A daidai lokacin da Allah ya mallaka min Bil'atu a matsayin matata, a nan za ka ga kulawa da tarairaya. Wallahi zan sanar da kai wa'insu sirrika ma da baka sani ba.
Allah abokina.
Wallahi ko.
To da Allah ka taimaka min a sallolinka ka dinga sa na addu'a. Saboda ni abin nawa nan kullum daɗa gaba yake.
Allah ko?
Wallahi tallahi azaba nake ci, Karota nake yi.
Kaga wallahi ita ce take mu kaga yar halak.
Kada ya je je. A'a, yar halak.
Hello? To waje na haka ne?
To amma Umma, wai inda suke nan da har yanzu a wajen suke?
Ki maza ki dawo. Har yanzu a nan take ba tashi ta ba, ki ce ta baki kuɗi ki kawo mu.
To.
Idan babu kuma ta gaya miki ranar da za a zo a karɓa, ni ba na son fitina.
To.
Yawwa. Sai kin dawo, Allah ya kiyaye.
Sai na dawo.
Ki sauri fa. An dawo?
Ba an da za ki tambaye ni ba. Wannan yari ce na ga ta yi nan tashi ta je wancan gidan da daddare ne. Me ya faru?
Ba nisa za ta yi ba, nan gidan Yohanasu na aike ta, magana kuɗin nan ce na tura ta.
Wannan katon wani ba ki kira shi ki tura shi Habu?
To malam, ni ina na ga Habu? Kai da ka fito daga waje ai kai zaka ce min ga Habu. Ni yanzu Habu tun da safe da ya sa kafa shi daga gidan nan ya fita, a ido na dai ban gan shi ba wallahi.
Safe bai dawo.
To me zai zo ya min?
Da kyau. Da kyau, ba ruwan ki, ki ƙyale. Ki ƙyale shi kawai. Wannan yaro in ba maganin ke abin da za a yi ma. In dai kuɗi na ne na sa aka wuce fa ne aka yi abinci. Kar ki bashi abincin.
Malam, horon yunwa? A'a, ni bana wa ƴaƴana horon yunwa. Ai shi yake sa yara ɗauke-ɗauke.
To, to, sun koshi.
A bashi ya ce ya ƙoshi, yawwa. In yayi laifi, a'a, ya ƙoshin in ya so sai a hukunta shi.
A ba su katifa da fulo. Eh. A'a, me hukunci ne?
Duka zan mishi.
Wai zai matuka?
Ni.
Bai doku ba. Ni zan dake shi zan ne do.
A'a malam. Na san dukanka, dan Allah kai haƙuri ka bani in hukunta shi da kai. Ai ni yawa.
Shikenan. Kin bashi na ci tuburbura a unguwa a layi layi.
A'a.
Ba abin da bai yi. Lalataccen yaro. Amma Allah zai tona asirin sai na gan shi.
Dan Allah malam ka daina wa ƴaƴanka irin wannan magana.
Ya zaki labari ki bari dan ido na zan gani.
Allah ya shirya. Allah ya shirya.
In kin shirya shi ba.
Allah ya shirye shi wallahi.
Da na ka ɗauko mana abin da kika wani.
Malam.
Ha.
Yau kuma da wani irin salo kika fito na ɓata rai haka? Ko menene dan Allah ki gaya min, ki daina ɓata rai. Idan kina ɓata rai, na ɓaci da yake.
Me yasa kake tambaya na bayan ka fi kowa sanin me yake faruwa?
Me yake faruwa? Gaya min dan Allah, menene?
Ya muka yi da kai jiya? Ba ka ce za ka zo ba?
Au, shi ne ke ɓata rai dan na ce zan zo, ki yi haƙuri. Aka samu na ɗan shiga mitin, amma dai in Allah yadda kuma ya wuce tun daga ni na zo.
Dama haka za ka ce ai. Sai ka yi abu sai ka ce komai ya wuce.
To kin ga na zo miki da labari mai yawa, amma yanzu abin da yake faruwa mu shiga in kai ma Umma saƙo, daga nan sai in zo in baki labari.
Da gaske?
Ha, sosai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Umma.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya. Kuna nan kalau? Ya mutan gida?
Lafiya lau. Mutu ne tana nan?
Tana ciki.
Kin ga tun ɗazu Umma ne ta kiran wayanta a kashe wallahi.
To, ai kin san yanayin wutan nan ta yanzu ba tabbas ne da shi ba. Ina ga caji ne ba ta da shi. Amma tana cikin ɗaki.
Gaskiya ne, to bari in shiga ciki.
Yau wato shikenan. Sai kin fito.
Na wuni. Na wuni.
Yanzu kai ne me yake ce a ƙasa?
Ba komai.
Ba komai me?
Wallahi.
Ka iya shan wannan aba? Ashe haka kai lalace mun gaba ɗaya? Kana ta manta ciwon jikina? Ashe ɗana ne ya zo ya raɓe ba garin mutane da hayaki.
Don Allah.
Yanzu abin za ka yi min kenan? Yanzu abin za ka yi min kenan?
In Allah yadda ba zan ƙara ba.
Ka dai lalace. Kawai ka lalace kawai. Ka ga kawai ka zama abin da ka zama.
Wallahi matsala aka samu.
Matsalar uwaka. Nace matsalar uwaka. Matsalar me? Me aka hana ka? Abinci muka hana ka koko abin sha? Ko sutura na hana ka?
Ba zan ƙara ba insha Allah, kai haƙuri.
Dace me za ka yi? Wallahi ran da na ƙara ji ko wai na ji labari an ce an ganka da taba sigari sai ka ga yadda zan maka.
Allah yadda ba zan
Mutum banza mutum. To ka tafi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ke Husna.
Na'am.
Me yake damun ki ne?
Wallahi ba komai.
Ya ba komai? Tun ɗazu ina sallama amma hankalin ki ya tafi wasu shiri ta banza da tofi. Eh?
Wallahi ba haka ba ne baba.
To menene?
Wallahi ba komai, kwata-kwata ban ji ka ba ne.
Na maman naki?
Ta ɗan shiga ban ɗaki ne.
In ta zo ki ce ta kawo abinci.
Dan Allah dan Annabi malam ka. Dan Allah dan Annabi malam.
Kai haƙuri ka daina dukan.
Rike
Dan Allah, dan Allah, dan Allah kai haƙuri ka rabu da. Dan Allah kai haƙuri malam, ka ƙyale yaron nan, kar ka ji mishi ciwo.
Wani magana ke ne, wannan yaro ya bata mana suna. Wannan shi ne zai bata mana suna. Eh, ka bata sunan gidan nan. Me muka riƙe ka da shi? Abin da zaka ji, abin da zaka ci, har sutura ina maka. Sai maka haka ka je ka sa maka shi a yanke ta zama guntuwa. Kana yawo a cikin gari mutum banza. So kike ban shi ya lalace?
Ka daina dukan shi, kar ka ji mai ciwo shi yasa.
Ya ji mutumin banza, mutumin wofi. Da ake me zaki ban irin wannan ne?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Eh, sata fa je yi. Gidan Mudi Kalata ya je zungumo kaza. Ya fito da ita. Da yawa jama'a wanda duk ya sai ya ce eh an tabbata an gashi da kaza. Ya je ya sayar. Za ka haɗa mu da Mudi Kalata. Gidan Mudi Kalata idan ya je zungumo kaza, ya sato kaza. Satan kaza ɗana ya
Dan Allah ka yi haƙuri malam, dan Allah ka bari. Hannunka baya riɓewa ka yanke ka jefar fa.
Waye ga maki? Billahi da zihu wannan inda wannan ne hannun Allah wadan wannan hannun mataccen hannu ya rube a yanke shi a je a binne shi. Ya kira babba yanke hannu.
To dan Allah ka yi haƙuri.
Ba ta ci.
Ni kaga in dai damuwar ka ni dai wannan kaza da ya ɗauka, wallahi na ɗauka a cikin kuɗin adashi na in biya kuɗin kazan nan, shikenan maganar ta wuce.
Ta wuce na kaza ta wuce, sai dai gobe kuma ya ɗauko zabo.
Ba zai yi ba.
Ya za ki ce ba zai yi ba? Ai dai kina biya kin daure mishi gindi ya je ta yi kenan.
Ba haka ba ne, wannan tsangwamar da doke-doken malam ba zai sa ya daina ba dan Allah.
Ba zai sa daina ba. To ya shikenan.
Addu'a za mu yi.
A to ke bari ga miki wata magana. In za ki neman kuɗi kika yi addu'a sai kuma ki je ki nema. Ba ka addu'a za ki kwanta ba. Shi ma yaro dan neman ka ba shi kashi tuko. Sannan ka je ka yi addu'a Allah ya biya maka. Amma ki ce wai addu'a kaman wannan addu'a.
Da ke shi kai haƙuri malam.
Wannan.
Malam.
Lalatacce mutum banza mutum wofi.
Da Allah ka yi haƙuri.
Katon wofi kana yawo a gari. Kawai ya
Ka gani ko? Ka gani ko?
kai.
Wallahi ka kiyayi kanka. Na rantse da Allah wata ran sai ya ji ya ta.
Ni zan fita.
Malam, ka fito?
Eh, zan fita.
To, za ka fita?
Eh, sai na dawo.
Hau, malam. Na ce ba.
Sai na dawo kenan.
Eh, malam dama ina so in gaya ma wata magana.
Wani abu ne faru?
Dama Sadi ne ya ce in gaya ma ya gama haɗa kayan lefansa.
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai kuwa.
Ya yi ƙoƙari.
To alhamdulillah, na ji daɗi matuƙa. Yanzu abin da ya kamata, zan yi ƙoƙari in samu kawo magaji don a samu a kai kayan nan da wuri ko? Ko?
Gaskiya a kai da gaggawa.
Yawwa.
Don kaga zumuɗin da yake kuwa?
Ja'iri.
To na ce na sauke abinci kuma za ka tafi.
A'a, wannan ba damuwa. Eh, ba damuwa. Sai na dawo.
To shi kenan, Allah kiyaye.
Damuwa.
Allah kiyaye.
Baba, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Kin gama, maza ki kawo na sauke abinci da
To.
Wallahi ban san inda zan sa kaina ba saboda murna.
Allah ko matata.
Wallahi mijina.
Saura wata nawa ma kika ce?
Wata 2.
To kin gani shi yasa na ce miki ki riƙa yin haƙuri. Yanzu da muka yi haƙuri ba gashi ba. Duk wani abu sai da na samu na kammala gashi an saka yin sauran wata 2 kacal.
Haka ne, amma duk da haka gani nake watannin nan sun mun yawa kamar na jawo shi ya dawo kwanaki.
A'a karki sauri. Yanzu sai da muka gama soyayyar mu shekara da shekaru, yanzu Allah ya tabbatar mana da abu sai ɗan nan da wata 2 kuma sai ki ce ki jawo shi a hankali kamar gobe ne sai ki ga wata 2 ta yi.
Kuma haka ne, Allah ya nuna mana.
Amin matata. Yawa, in za a yi auren mu kin ga za a yi reception. Irga mana.
To, ɗaya,
Za a yi dina.
biyu.
Ai, na yaran mu ma za a Hausa ne.
Kai, mijina ya yi yawa.
Kaya, masha Allah, gaskiya sun yi kyau. Wato yaron nan ba ƙaramin namijin ƙoƙari yayi ba fa.
London ne ko Dubai, mama?
To kuma wannan ko ma dai a nan gida aka yi su, ai yayi iyayen shi yayi ƙoƙari. Masha Allah. Na gani.
Sheraton. Mama, kyan wannan atamfa a banna ɗinka fitet.
Kamar yaya?
Eh, kin san akwai wani ɗinki da ake yanzu na atamfa. A ɗan ban wannan na ɗan rage asara.
Kai ku banda sakarci irin naka, kana ɗa namiji, ina kai ina karɓa atamfa. Me za ka yi da ita? Hada wani ka rage? Bashi kake bin su?
Ya
Dala ajiye. Kai baka ba ma ka da hankali wallahi. Ka taya ni mu ga kaya mu mayar mu rufe, Allah sanya alheri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kai ma ka ga yadda ake yi.
Yaya, kaya aka buɗe?
Ko wata ran kaya aka buɗe malam muke gani.
To, iko Allah. Wannan me kenan?
Sannu da zuwa.
Sannu.
No.
Taya ne yake muna ganin kaya malam.
Wai wannan ta da kai dakudawa me da yi?
Ka ajiye kayan nan ka gani? Da kai nake magana Habu. Tashi ka fita, ai ka gani iya ganin ka dai.
Wai me ke faɗa ne?
Wai a bashi atamfa. Ka ji?
Da kan ya fita ba kya gaya mu? In tattaka shi a nan gurin?
Malam, me yasa kake wa yaron nan haka? Nan ne. Yau fa idan Bil'atu ta bar gidan nan ba kada wani magaji a gidan nan sai Habu.
Eh. Ba ni da wani ɗa sai Habu. Ko?
Ba magajinka ba ne?
Na ku ban muke aikin banza aikin wofi. Wallahi wannan yaro kina saka masa ido.
To ka duba kayan dan na ga jiya dama baka gani ba.
Me zan gani? Ai wannan halin zamanin da ake ciki aka ga aka yi wannan, ai sai dai a gode wa Allah.
A'a. Malam, yaron nan ai ko dan a jinjina mishi a ga kayan nan tsakani da Allah.
Kaya yayi kyau.
Wallahi ya yi ƙoƙari.
Ba kan ne.
Kai.
Ke kin ji. Kin ji wai kayan arziki.
Gaskiya ya yi ƙoƙari. Sai dai fatanmu Allah ya sa a yi da mu.
Majanatu kenan, amin.
Kai wannan a baka?
Gaskiya Sadi ya yi ƙoƙari. Ban taɓa tunani zai haɗa irin wa'innan kayan ba haka.
Ra'isa kenan. Haba, ke ma kin san ai dole Sadi yayi ƙoƙari. In bai yi ƙoƙari a kaina ba akan wa zai? Kin san fa irin san da yake min.
Tabbas na san zai yi fiye da haka saboda yadda yake ƙaunar ki kuma ke ma kike ƙaunar shi. Kai. Ah! Wato ki sha ƙanshi.
Wallahi kayan yayi. Amma albishirinki. Kin san tun jiya nake so na ga kayan nan, amma na gagara gani saboda su mama na.
Kunya. Ai ke sai da ɗan kunyan nan ke ma kin sani. Ga wannan ma ba mu buɗe ba. Kai jama'a.
So,
Wai.
wannan ma akwai kaya?
Ah.
Kina gani gashi nan? Wayyo Allah.
Wannan ma akwai kaya, empty aka kawo mu jiya.
Kina so ki buɗe ne?
Na ce empty aka kawo.
Wayyo Allah na.
Ba haka ba ne.
Kai.
A wannan ba sai kin ga ba sai kin buɗe shi ba.
Na gaji.
Wannan ma sai kin sa.
Haba Yarima, ai baka cancanci jan aji daga wajen Gimbiya ba. Kawai dai na tsaya ne na ƙarasa aiki.
Aiki? To kowane irin aiki ne a mun kuɗinsa sai in biya, kin ga kin daina yin aiki ke.
Aikin gida ne fa.
Kai, amma gaskiya Hajiya kin yi kyau sosai.
Kyau kuma? A haka?
Ehen. Ni kuwa daga kyau don wallahi da na.
Me haka? A'a, lafiya? Me yake damunka? Me ya faru?
Eh eh.
Me ya faru?
Eh eh.
Me ya faru?
Babu komai, babu komai.
Babu komai, amma na ga fuskanka gaba ɗaya ya canja, yanayinka ya sauya.
Kin gane? Kin ga babana ne ya aiken. To da ya aiken shi ne na ce bari in ɗan biyo ta wajen ki, kuma yanzu gashi gaba ɗaya ma yanzu jira na yake. Saboda haka bari in je kawai, in ya so kawai na dawo zuwa anjima.
Za ka dawo?
Eh, sai anjima.
Sadi. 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 Sadi.
Ah, ya haka yi?
Wai tunanin me kake ne wajen so uku na kira ka da kyar ka ansa?
Allah ba wani tunani ba ne, ina zaune ne ko ina ta tunanin ya za a ɓuɓɓullo ma fikira da Bil'atu. Shi ne tafi dogon tunani ka gani a sha ka zuwa ban sani ba.
Ku gafara, ku gafara.
Sannun ku gata nan.
Yawwa. Yawwa.
Bari in ɗauko muku tabarma.
A'a, ba zama za mu. Sannu ku da zuwa. Yawwa.
Yaya haka?
Sannu
Daga ina?
Baƙi ne daga gidan su Bil'atu.
Ɗauko musu tabarma.
A'a, ba zama za mu yi ba. Koma za mu yi.
Lafiya?
Babban yaya. Na'am. Yi musu bayani. Kaya ne da kuka kai. To mun dawo da shi. Ya nemi wata, mu daga ɓangaren mu an fasa.
Me ya zafi Hajiya haka? Me ya zafi? Me ya faru?
Kin ga Hajiya, dan Allah ki ƙyale su. To sai me in an fasa? An fasa kun dawo mai da akwatuna duk matan nan da suke garin nan? Ga mata nan da yawa, sai ya nemi wata.
Babban yaya, kin gani ko? Gara ma da ba a yi ba. So mun taɓi. To kin ga dai gashi mun zo bata ga darajar idan mu ba, take gaya mana baƙaƙen maganu. Ke baki san abin da ya sa muka dawo da kaya ba, amma kike gaya mana baƙan magana a gaban mahaifiyarki. Babban yaya, mu je.
To kun kawo kaya, mun gode, da Allah ku tafi.
A da mun kwashi kamaya mai ga kayan ku nan. An fara nuna hannu. Mu je, mu je yaya.
Kayan nan fa suka dawo da shi. Ke ki ji yaron nan dan Allah dan Annabi. Ya ana nuna maka gabas kana nuna yamma. To kar ka sake min irin wannan magana. Ka same ni a waje.
Sai dai a shigar da su ciki. Shikenan sun wa kansu.
Ka ce sun dawo da kaya?
Wallahi abokina sun dawo da kayan nan.
To akan me?
Hujjoji ne dai kawai irin nasa, amma ka san ai ba su da wani hujja mai ƙarfi da za su dawo da kayan.
Ba komai, ka yi haƙuri. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin.
To me baba ya ce akan zancen?
Baba ya ce in yi haƙuri in kwantar da hankali na, insha Allah zai bincika kuma zai gano inda bakin zaren yake.
Amma fa akwai rashin mutunci a wannan harkar. Ba su kyauta ba ko kaɗan.
Yanzu dai ka duba, ka dubi yadda muka shaƙu da ita. Amma lokaci ɗaya a ce an raba mu, ai abin bai daɗi ba wallahi.
Ga wahalar da aka sha. Allah ya kyauta.
Amin.
Ya lafiya? Me ya faru? Yanzu haka suka sassaɓa maka kamanni haka? Da aka yi tara-tara suka yi maka kuwa?
Ba zan iya tuna komai ba. Kawai abin da na sani shine wani ƙato ya ɗama ƙarfinsa ya buga min kutubo. Ban yi aune ba sai gani na ne a gefen wata bola.
Dama haka sata take. Wata ran a sha wahala, wata ran kuma a ji daɗi. Amma ka ci gaba da ƙoƙari akan aiki.
Ba zan kuma ɗaukar kayan wani ba. Abin da nake nufi a nan shine na daina sata da yau.
Me kake nufi kenan? Idan kuma ka bar wannan harkar, me kuma za mu kama yi?
Kawai kowa tasa ta fishe shi.
Kowa ya san na yi kawai. To na ga tunanin cewa wuyanka ya isa yanka. Na ga rashin kunyarka ta kai. Bari na yi maganinka.
Ƙarya ne wallahi. Kan mage ya daɗe da wayewa wallahi kana mun zamma.
Kwano biyu ka zuba ko?
A'a, ni zan biya, ni zan ba da.
Da Allah dakata mana. Ko irin shashashin mutum ne. An gaya maka mu ba mu gaji arziki ba ne? Ko an gaya ma ba zan iya biyan kuɗin hatsin da zan ci da gidana ba ne? Da har za ka zo ka ci a dakata za ka biya. Malam ga kuɗin.
Ni ne nake maka magana.
To ai ka fi kowa sanin abin da yake faruwa. Ka ce kai kake mun magana? Ina da canji?
Zagi fa kace malam.
Ƙarya zama kawai in ga miki ta inda ya shiga ba ne yake fita ba.
To wai me ya zafi haka? Me ya kawo wannan? Anya mutumin nan ba shaye-shaye ya fara ba?
Wala zai yiwu. Amma shi san wa kansa. Mutumin da na gan shi na tare shi da fuska da dariya na saki fuska wai ganin ai ya zama suriki nawa. Eh? Ko ba komai ai ɗansa ne yake neman ƴata. Ai wani magana ma in dai muguwa magana ce ba zai tafi inda muke tare da shi ba ko. Balle a ce ya fito bakinsa.
Malam, kai ya zaga ko?
Ni zaga.
To ni kuma zan tafi in je har gida in same shi, in rama maka zagin da ya maka, in zage shi ni ma. Wallahi in je in ci mutuncin shi in zage shi.
Abu ya kwaɓe gaba ɗaya. Ai ba haka. Bari za mu yi yariyar mu ta zo tukun. Mu tsare ta mu tambaye ta mu ci menene ya aka yi ta gaya mana dalili. Ita ma da farko ba ta ba gaya mata za mu yi wani ya zagi wani bai ya ga a'a sai mu ji ta bakin ta tukun. San duk abin da zai biyo baya biyo baya. Saboda Allah yanzu ya yiwu.
To shi bai san cewa ɗan shi ne yake tare da tamu yar ba ya ci mutuncinka. Bai san da haka ba?
Ba za mu taru duk mu zama ɗaya ba. Za mu zama ɗaya ba. Ni na san ƙaramin aiki ke ne ki je gidan.
Na rantse da Allah malam ba dan da ka katse mun ba ko? Ka sare mun gwiwa ka sa ni jiki na yayi sanyi gaba ɗaya. So ne ka banni in tafi cikin gidan shi in je da shi da matar tashi. Sai ne musu zagin kare dangi gaba ɗaya.
Ban Allah a bashi, a bar wannan magana, a bar wannan magana. Na faɗa miki ne dan nake san abin da ake ciki.
Ah! Haba ke kuwa. Wani irin kalar rashin mutunci ne wannan haka?
Ba Bil'atu. Wai me yasa zaki damu kanki akan aikin banza kawai ki zauna ki dinga kuka? Zagin nan fa ba ƙari yake ba, da yana ƙari da yanzu bai fito miki ba?
Abba Umma. Ta bangaje ni kuma ta zake ni, shekarar kansa in na kira wayan shi ma baya ɗauka.
Magana kira in kika kira shi ki bari, ba a san menene yake faruwa ba, idan babanki ya zo sai ya yi bincike a ji ko wani abin ne ko? Ha kawai ki rinka zubar da hawayenki akan wata can ta miki ita ta tafiyar ta bata ma san kina yi ba? Haba.
Kai kai kai. To a koke. Ta fara a koke. Kin fara koke koken? Ke dai girman ki wallahi baki da girman in ba ni jikinki ba. Kwanan nan zaki shiga ɗakin mijinki. Yanzu kin fara koke koke a nan gurin. An ƙyale ki.
Haba malam, ai sai ka tambaya ka ji me take kuka.
Me yasa ta kuka?
Yarinyar nan ce kanwar Sadi. Ta tare ta a titi cikin mutane ta zage ta ta uwa ta uba. Ni na kasa gane kan wannan abu.
Ha.
Fi sabilillahi me ya kawo irin wannan abu?
Kuma shi ma in na kira shi baya ɗauka.
Network, lalata network ne. Shine. Ita ko wannan yarinya ta yi wannan baban za ba. Kamata yayi yanzu a zauna a fahimci juna. Menene yasa haka ake yi?
Haba malam, wani bincike ga zahiri. Mutanen nan kwata-kwata fa su ba su da wani girma sai na jikinsu. Ni kawai abin da nake so da kai, a haƙura da magana auren nan, a ɗauki kayansu da suka kawo a mayar musu.
Wannan zance ba da ni za a yi shi ba. Korin daga ɗan rigima ya haɗa su tsakaninsu na ƙanwan miji da matar sai a ce a kwashi kaya a ce a kai aure ba za a yi shi ba, ba ni ba ne. Kurin abin da za ki tsaya do Allah tsaya in kawo shawara. A ɗauko manyan unguwa a tsoma su a maganar nan mu muri mu zauna tare da su a fahimci juna me yake tafiya haka.
Amma malam ya za a yi haka kawai dan ana son ɗan uwanta ta rinka taratta a titi cikin mutane tana ƙarewa iyayenta zagi fi sabilillahi.
Ke dai kawai da za ki hudo da guda abu guda ɗaya shi zafi yadda da ke. Abubuwan nan yana yawa ko ba haka ba?
To
Na ni kaina nan ban tsere ba akan irin wannan. Ita ba ta tsere ba. To amma ni na so da a sa babba a cikin lamarin nan.
su ba manya ba ne, ba sa ganin girman kansu.
A'a. To komin girman wani magidanci limami shi ne gaba da shi ko shekara sana. Shi ne uba limami. Ko shi dan liman ɗin ko da shi ma dai gashi na amma akwai karatu. Me zai sa ba za a kira shi a zo a zauna a haɗu wannan ya faɗa wannan ya faɗa a fahimci wannan zance ba ko rabuwa za a yi a rabu da na san laifi na wannan ya san laifinsa na ganin ya fi sauƙi.
Shikenan tunda kaga zaka iya bin su ta wannan hanyar, amma ni da za a yi ni mai kankata zan yi.
Zan bi. Wata da hankali ya haƙuri. To abin ya ɗaga mana hankali, hankalinmu ya tashi gaba ɗaya. To shine muka yanke shawara a zo a same ka, ka zo ka shiga cikin wannan abun lamarin a faɗi kowa ya faɗi abubuwan da ke damansa. To wani abin da ke ɓoye a ji. To insha Allah mun na tabbatar a zuciya na cewa za a samu warwara a nan.
Ashe haka daga abin da ya faru. Kada ka samu damuwa. Da yardar Allah komai ya zo ƙarshe. Saboda na san babu abin da ya fi ƙarfin Alkur'ani. Kawai abin da nake so da kai shine ka tattara min wayanda abin ya shafa da iyayen yaron da kowa. Insha Allahu komai zai zo ƙarshe da yardar Allah.
Allah ya sa.
Amin.
Ya da abin da muka shirya tun da abin ya zama haka ne kada abin nan kada mu zauna abu ya daɗe. Gobe insha Allahu da ƙarfe 4 sai mu haɗa gaban a gidan iyayen yaro.
Ba damuwa da sauni ba ni da matsala, kawai a kira ni insha Allah, insha Allah.
To shi ke. To madalla mun gode.
Na gode, na gode. Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri.
Madalla amma madalla madalla masha Allah.
Godiya nake, godiya nake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko ina mai wa Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci. A da na same ku da rashin jituwa saboda kanku a kulle, amma yanzu da yardar Allah komai zai warware.
Wato Allah gafarta malam.
Ni ba komai ne fa ɓata mu rai ba, yadda aka dawo mana da kayan nan a wulakance ni shi fa ɓata mu rai wallahi tallahi.
Wa da muku da kaya?
Ka fi kowa sani mana.
Duk ku dakata ma Bala, duk ku dakata. Ba abin ta da hankali ba ne. Shin ma Bala kun dawo da kayan nan gidan nan?
Ni ban san wannan zance ba. Kaya ko da za mu to yana nan ɗaki muka taho nan.
Kaga idan musu kake yanzu sai in sa ɗauko kayan nan a cikin ɗaki ka gansu idan ka da
Kamar ka ce da mu a
Magana ce ta gaskiya mana.
ka mai da mu wani irin abu.
To, ni ka mai da ni.
To shikenan. Za a yi ta kuwa.
Shin ko zan yi ko za mu iya ganin akwatin?
Ƙwarai kuwa malam.
Ƙwarai kuwa me?
An dawo da su mana.
Kaga bari ga maka magana. Allah ga ta wala. Wallahi tsinke wannan ba mu dawo da shi a gidan ba. Yana ɗaki, hasali ba yana ɗaki na nan fito. Ba yana ɗaki na muka faro muka bashi a gidan. Kaya suna da yanzu in kuna so ma kuna son za mu iya turawa daga gidan a zo da kaya a
Malam Bala, wannan abu fa zahiri nake gama ba baɗi. Kai, Sadi, tashi ka je ka ɗauko akwatin nan.
Dan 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 dan. Ha? Wannan kayan ai su ne. To yanzu haka irin suna ɗaki na. Ko ta ba wangi ba ina ce ɗaki na aje ba?
To na faɗa ka ce ba haka ba.
A lokacin da aka kawo kayan, shin da ke da wace ce?
Ba kowa, daga ni sai mamanmu a cikin gidan.
Shin kin gane fuskokinsu?
Ba zan iya ganewa ba.
Wannan ba komai ba ne ba face sharrin aljan. Bil'ata akwai aljani a jikinta. Idan kuma ba a yi da gaske ba, tabbas za su iya raba ta da komai.
Ke, za me haka?
Ba Bil'atu ba ne.
Waye?
Garnagagi sunana.
Eh?
Eh.
Gare tsaki?
Sunana Garnagagi. Kuma ni shekara na 15 ina tare da ita. Kuma yanzu haka tana da ciki na shekara 5. Kuma ba za ta taɓa aihuwa ba sai nan da shekara 50.
Saboda mai ba za ta haife shi yanzu ba sai nan da shekara 50.
Saboda haka muka tsara.
To da kai da cikin naka ku tattara ku bar jikinta yanzu nan.
In kuma ba a bari ba.
Don ƙona ku.
Kai in banza.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Sannu. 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 Sannu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannu. Me ya kai ki sarrafa ki ce wannan kika buge mata ma kika mata ba an gurba.
Ta yi haƙuri. Wayo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Menene? Menene? Wayo Allah.
Yanzu duk abin nan da ake yi dama ashe bayan Allah ne suke mana wannan haɓa.
Malam Bala. Dan Allah ne annabi kai haƙuri. Ban san haka sha'anin abin nan yake ba. Ka yi haƙuri.
To wa sani, ni ma ban sani ba.
Me yafi juna Malam Bala.
Allah ya yafe mu, amma ko mun yafi juna mu sa lokaci mu sa lokacin da auren da za a yi shi da wuri.
Amin. Yanzu a ɓangaren ka wani abu ne baka ƙarasa ba, me ya rage mu?
Me ba mu karasa ba ne? Me ba mu karasa ba a wannan harka? Eh?
To duk abin da ba ƙarasa ba.
Ku muke jira.
To ko ma menene da ya rage ni na ɗau nauyi zan ƙarasa shi.
Wanda sai magana mu ni da kai.
To shikenan da jibi da za a ɗora aure kawai.
Haka za haka ya bi.
Eh, abin da ya fi kenan. Malam Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Ya
Dan Allah anti ki yi haƙuri. Ki gafarce ni. Wallahi ban san haka zai faru ba. Dan Allah ki yafe mu.